Littafi Halacci kashi na 5. Alhamdulillah. Hankalina ba a kwance yake ba, shi ma Ibrahim ɗin hankalin shi ba a kwance yake ba, rabon shi da ita tun ranar Saturday da daddare baya zama. Yana ta haɗin project ɗinsa ne na gama makaranta. Da safiya ne ya shiga wurin ɗin kafin su gama haɗuwa domin yin breakfast. Sun gama haɗuwa banda Maryam. Ya ce, "Ina Maryam take?" Babu wanda ya tanka mishi. Nasira ce ta masa nuni da kicin. Ya nufi kicin ɗin ya same ta a duƙe tana fere dankali. Ba ƙaramin kaɗuwa ya ba yadda ya ga ta rame, ta ɗago ta kalle shi, ta yi baƙi. Ga wani irin rama. Ya duka gabanta, "Maryam, me nake gani haka?" Ba bata amsa ba sai ci gaba da aikin ta. Yace, "Ina wayarki? Ya Musaddiq yana ta neman ki baya samun ki." Jin ya ambaci Musaddiq, ido cike da hawaye ta ce, "Ban ganta ba." "To me ya same ki? Lafiya? Ina su Asabe? Ba za ki je makaranta ba ne?" Lokaci guda ya jero mata tambayoyi ya koma dining a ransa a ɓace. "Me kuke nufi da sa Maryam aiki?" Rahama ta yatsa na fuska ta ce, "Momi ne ta ce mu bar mata ayyukan gidan ta rinƙa yi." "Ƙarya kike munafuka, to ka kira ta ka tambaye ta mana. Ina kuma sauran yaran gidan ɗin?" Ta katse shi, "Ban tambaye ka ba." Ya kira Momi inda ita ma ta balbale shi da masifa. Tausayin Maryam ne ya cika shi, ya san Rahama ce da wannan aiki ya sa kai ya fice. Bayan ta gama soya dankalin ta haɗo da komai na abubuwa ta kawo musu abinci kala uku ta yi musu, ta miƙa musu, ta miƙa ma Isuhu nashi. Alhamis da Juma'a ne kawai dama shi kan yake gida. A gaggauce ta shirya bayan sun tafi ta shirya Hafsat da ke nursery school ɗinsu suka tafi. Ƙarfe 9 ta kusa. Wannan latti da Maryam ta bullo da shi ne ke damun malamai da ƙawayenta. Gashi a aji ma shiru take saɓa shiru shiru take yi saɓanin da. Yanzu koyaushe sai dai ka same ta ta yi tagumi tana tunani. Ita dai ta tabbata so masifa ne, rashin jin yayanta shine ya haifar mata da damuwar nan. Ga su Rahama duk sun sa ta a gaba. Rahama gayyar ƙawayenta ta yo suka je gida domin cin abinci. Suna ta yaba gida, inda nan fa kuwa ba ma mai kyau ba ne akan sauran gidajen Daɗi da yake baya son ƙarya ne. "Bara in kira mai aiki ta kawo muku ruwa." Tana baya tana wanki, ta saka ta tasa kaya a gaba ta dulmuya tana tunani, inda tunda ta baro ƙauye bata ƙara jin labarin Goggo ba tunda aka je aka sato ta ko sai a yanzu. Zamanta da Goggo take ta tunani. Rayuwa take jin wani irin yanayi a halin da take ciki yanzu. Wai ita ce duk wannan rayuwa, ita ce ke wannan bauta a gidan ubanta. Duk bakinta da rashin kunyanta yanzu babu shi. Yau ɗin ma Rahama ta hana ta zuwa school, ta tarkato mata kayan wanki, kusan kayan mutum shida ne. Ga girkin da take yi tun bata saba ba, dan masu aiki suna taya ta a ɓoye. Tana zuwa kuwa ta hambare ta haɗe da faɗi, "Shegiya haihuwar asara, tun ɗazu uban mai kika tsaya yi baki wankin nan ba?" Ta yi raurau da ido, "Wankin fa da yawa ne, kuma kayan jeans ɗin su Khalil ne da sun fi dauɗa ba kaɗan ba. Ki tausaya mini mana anti, na haifa ne bare in san tausayi? Kin san dai babu wannan ko? Tunda kika ce Musaddiq kike so, kin jawo wa kanki bala'i." Ta ba ma bala'i ba, yanzu na fara son Musaddiq. Rahama ta makure ta, "Ne kike gaya wa kina son shi ko? Na ɗau alwashin sai na ga bayan ki kuwa, tunda kin ce ke shegiya ce, sai na wulaƙanta rayuwarki. Idan ta kai ma sai na sa na ja uwarki ta tsine miki. Mu zuba." Inda ta yi hurgi da ita tana tari. Ba ni wayar da Ibrahim ya kawo miki jiya. Ta miƙa mata. "Tsinanniya, ko sau 100 za a baki waya ba zan gaji da karɓa ba. Kawai ki zo ki kawo wa ƙawaye na abin sha." Inda ta wuce Maryam ta fashe da kuka. Anya kuwa Anti Rahama ƙanwar uwarta ce? Ta shige falo da sallama za ta wuce kicin, Rahama ta kira ta. "Ke wace irin daƙiƙiya ce da zaki zo ki wuce kina tunani kamar tinkis tinkis kamar wata akuya, ba za ki gaishe su ba?" Da rawar murya ta gaishe su sannan ta tashi. Wata daga cikinsu ta ce, "Allah ya yi ta kyakkyawa kuwa wallahi. Wannan idan ta samu hutu ba za a gane ta ba." Ɗayan ta ce, "Kuma fa bakinta mai matuƙar kyau, ba ta yi kama da 'yar ƙauye ba." Rahama ta shaƙa har wuya. "Mai aikin kuke ta yabawa? Wannan ai zubar da class ne." Har Maryam ta gama jera musu abinci ta fice bata bar masifa ba. Nasira ne ta dawo daga makaranta ta tarar da Hafsat na kuka na neman Maryam. Ta ja ta suka je gadin inda take nan da kayan wanki. "Har yanzu tun safe kina nan akan abu ɗaya?" Ta yi shiru, ta sa hannu ta share hawayenta. Ta ga Isuhu ya zo yana cewa, "Ku bar min kayan, bara in yi." Maryam ta so ta ƙi, ya matsa mata ta sake masa suka koma gefe suka zauna. Yau dai mutanen Saudiya sun yi waya sun kusa dawowa.
Yara na ta murna. Maryam aka sa ta ta yi gyaran gida, Nasira ne take taya ta, uwar shegun nan da sauran waye zannuwa suna ta aka haɗa mata wanki, duk suka gama ana gyaran gida. Bayan sun gama, direba ne ya ɗauke su da mai aiki ɗaya suka je gidan Abba, su ma suka gyara. Kwana 2 kawai suka dawo gidan Abba suka sauka. Duk yara suka haɗu suna murna suna maraba, banda Maryam da Hafsat. Abba yake tambaya ina Maryam ne? Ibrahim ya ce tana ɗaki, Nasira zai ki kira ta. Suka taho tare. Mama na ganin ta ta fara salati, yanzu Maryam lafiyanki kuwa? Ta ja ta jikinta, wannan ramar ta lafiya? Rahama, me ke faruwa ne? Rahama ne ta ɗaura ma Rahama ta ce ta ɗora wa kanta wahala ne kawai, ta tsangwami kanta, babu dama a mata faɗa ta yi ɗaki. Nasira da ke jikin mami ta ce ina kullum sai ta da ke mu ni da ya Khalil. Ibrahim ya tokare shi da ƙafa, ƙarya kake shege. Mami ne ta ce a'a, kar ka ƙara sheganta min ɗa a gabana, ka taɓa shi mana dama in kana son ganin ɓacin ran mami ka taɓa autanta. Momi ta ce na san dai koma menene Rahama ta faɗa mini, yarinyar nan ta cika baƙin hali. Suka ce Allah ya kyauta. A haka suka ci abinci suka kwashi yaransu suka koma gida. Nasira da Maryam kamar kar su rabu, an ba wa kowa tsaraba har ma da Maryam, amma na yana wurin Momi ta hana ta duk cikin shirin Rahama ne, inda ta ce kar ta bata sai ta samu nutsuwa. Ita dai bai dame ta ba, rashin Musaddiq din ne kawai ke damunta. Wani dare ne tana bacci, Momi ta hau ta da duka, ta tashi za ta yi ihu, ta ce kina buɗe baki sai na karya ki. Ta kame bakinta tana kuka. Ba ni wayar ki. Ta fiffito da ido, wace wayar? Ta kai mata mari, zaki miƙo min ko sai na karya miki jiki? Jiki na rawa ta ciro ta daga filo ta miƙa mata. Dama ɗazu Ibrahim ya kawo mata. Momi ta sa salati. Rahama da ke gefe ta ce kin gani ko, shi yasa ban yanke miki hukunci ba, na jawo ki ki gane wa idanunki. Ta ce Momi, ya Ibrahim ne. Ta gwabe mata baki, samari kike da su a ɓoye, har ke kin isa ma ki shigo da waya ki ɓoye? Ibrahim ɗin ne zai baki waya? Yanzu ne na ƙara gaskata da abubuwan da Rahama take faɗa mini. Rahama ta ce soyayya suke yi da ya Musaddiq. Cikin rashin fahimta Momi ta ce naji na ce Ibrahim ne, an ce Ibrahim ne ya bata waya. Ta ce eh, shi ya aiko shi ya bata. Momi ta fara dukanta, raba ni kike so ki yi da ƴar uwata? Baki isa ba, bare ki zo kin zo kin gan mu a tare. Duk dukan da ta yi ba na wasa ba. Allah ya kai mu safiya zaki je yadda zan yi da ke. Ta juya wurin Rahama, bana goyon bayan abin nan, na san shegiyar yarinyar nan da iya yi munafurci, zai dawo ya same ni, in kin yi haƙuri ma komai zai yi. Ranta yayi fari fas, yayi fari tas. Bayan sun fita ne haka dai ta ci kukanta. Washe gari Abu ya kira ta ɗakin shi, inda ya faɗa ta faɗa masa abin da ke damunta, ta ƙi, sai kuka da take yayi yayi ta ƙi faɗa. Ya ce malaman ki sun mini complain, yanzu baki mai da hankali a karatu, kina SS2 fa yanzu, tsakiyar karatu, amma kin sa damuwa a ranki. Haba Maryam ɗin goggo goggo kike tunani? Ta girgiza kai inda ta ƙaƙalo masa ƙarya, tsoro tsoro nake. A tsorace take inda dare idan yayi, inda ya ja tsaki ya ce ke dai kika sani ga abin da yake damun ki, ga wani raman da kike ta yi, ki faɗa min, kin kasa faɗa mini. Ya bata addu'o'i ta rinƙa yi inda ya mata nasiha. Wata 7 da tafiyar Musaddiq ya duro ƙasar Iran. Ibrahim ya ɗauko shi, iyayen nashi ma suna tsaye a harabar gida suna jiran shi. Mami ji take yi kamar ta rungume shi, kasancewar ɗan fari ne bata yi ba, inda mama ta tarairaye shi da maraba tare da cewar pilot mu je ciki, inda aka zuba mishi abinci ya ce ya ƙoshi. Bayan an gama ne ake faɗin yaya lamarin tafiya, kwatsam ba sanarwa ya dariya, ina so na yi surprising ɗinku ne. Ya yi wanka ya sauya kaya, babu wani batun hutu, burin shi kawai ya je ya ga rabin ran shi, inda ya samu mami a ɗaki ta dube shi cike da so da ƙauna irin na ɗa da uwa, tana gode wa Allah da samun wannan ɗa. Zan kaɗe ɗin saurayi mai tsananin biyayya da son mahaifiyar shi, ita kanta ƙwarjini yake mata. Ganin shi a cikin shirinsa ne ta ce sai ina daga dawowa? Zan je gidan Abu ne. Ta yi murmushi ta ce ehen, za a je ganin surukar tawa kenan, a gaida ta. Da Rahama da Momi sai na dawo. Da Maryam ya fara cin karo tana ɗiban ruwa, ya tsaya yana kallonta, ta rikiɗe ta yi kyau, fatar ta ya ƙara wani irin yanayi ya sauya, sai dai rama. Ya buɗe hannun shi da gudu ta je ta rungume shi tare da fashewa da kuka mai tsuma zuciya, yana shafa bayan ta yake faɗin kuka babu wani sauran kuka, na dawo. Ta kai masa duka a ƙirji ta ɗago suka kalli juna cike da so da ƙauna. Muryar Momi suka tsinkaya tana faɗin Maryam ɗin ina ta shige ne? Da sauri ta ture shi jikinta na rawa.
Ta ce, "Na shiga uku." Tana ganin Momi ta kusanto inda take ta tsure, bata manta da gargaɗin da ta mata ba kan ta fita hanyar Musaddiq. Ta rasa ya da ta yi kafin ta ƙariso ta sulale ƙasa tana ba ta haƙuri, tana zuwa ta ja hannunta suka yi ciki. Ko kallon inda Musaddiq ɗin yake bata yi ba, kamar an dasa shi a wurin ya bi su da kallo suka ɓace wa ganinsa. Mamaki ne ya kama shi, me Momi take kenan? Me yake faruwa ne? Jiya ya rungume shi ta baya, bai ko bai ga fuska ba ya san wannan aikin ta ne. Ya ja tsaki ya ture ta. Mace babu aji babu kunya, duk wani kankan ba da Rahama take a kansa bai taɓa daga ido ya kalle ta da sunan so ba. Bata yi zuciya ba ta dawo gaban shi da murmushi, "Royalty, ko ka kira ni ka sanar da ni dawowarka." Kallon sama da ƙasa ya mata, "Sannu uwata." Ya shige mota ya ƙara gaba ya bar ta da baƙin ciki. Momi na shiga gida ta kama kunnenta, "Mai na gaya miki akan Musaddiq? Kunnen ƙashi ne da ke ko? Wato zaki haka shi ma zai zo ya same ni." Ta ce, "Na ji, wuce, shi ya zo ya same ni, wuce ki je ki ci gaba da aikin ki." Shi kan Musaddiq har ya isa gida tunanin abin da ya faru yake. Kai tsaye ɗakin mama ya wuce, inda ya shigo ne ya tabbatar mata lallai kam da matsala. Tare ta ce, "Direba, ya aka yi ne? Lafiya dai? Daga gidan Abun ne na ga da wani abu. Kai ne da ka tafi zaka da yanzu?" Ya gyara zama, "Da matsala ne, ina jin ka, me yake faruwa?" Momi ta faɗa, ya faɗa wa Momi kai, ya faɗa mata abin da yake faruwa. Ba abin da ya fi tsaya mini a rai irin ramar da Maryam ta yi. Ta yi shiru sannan ta ce, "Tunda muke Saudiya nake jin rama Rahama tana kiran Momi tana kawo mata ƙaran Maryam a kullum da sabon laifin da za ta faɗa mata har muka dawo. Yarinyar ta koma kamar menene, kana ganin ta kasan tana cikin damuwa. Me ka tarar kenan? Surutun nan yana da yawa, amma ta zama wata iri, ni kaɗai na fahimci haka. Ina zargin da wata a ƙasa. Ka tambayi Ibrahim, za ka fi jin komai a wurin." Sai ce, "Ina can ina jin wani bayani. Habiba ta kira ni wai ta haihu, ko ban ji me ta haifa ba, ni dai kam dai na siyo kayayyaki dai na ɗa namiji." Ta yi masa hira sosai inda hankalin shi yana ga Maryam. Wannan kenan daga cikin littafin Halacci kashi na 5, wadda sadaukarwa ne, kyautarwa, tukuici a gare ku masoya. Na gode da addu'o'i da fatan alkhairinku da wannan samun ƙaruwa da muka yi na Sadiq Jiniyo ta Abubakar Sadiq namiji, ga dai takwaranka, sai kuma ka yi azama ka samo mata ka yi aure. Daga nan kuwa suka gama komai. Bayan sun yi abin da za su yi ne ta dafa kafaɗar shi take cewa, "Magana nake so mu yi, ka faɗa min gaskiyar abin da ke faruwa a gidan su Maryam a wancan karo. Na san ka ɓoye mini ne wani abin ɗin." Ibrahim yana kallon shi ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa masa. Ran shi ya ɓaci ya tashi. Ya tashi Rahama ta jawo ruwa. Ya ce lallai kuwa Rahama ta jawo ruwan dafa kanta da kanta tunda ta taɓa Maryam. Ya ce, "Kai dai ka bi a sannu, Rahama makira ce na ƙarshe." Lokacin da ya je ɗaki kasa kwanciya ya ganin da ya mata ne ya tayar masa da soyayyarta mai zafi. Tun daga ranar kullum sai ya je gidan Abbu, amma baya samun ganin ta. Ga Momi ma bata sakar masa fuska. Duk hanyar da ta san zai bi domin su haɗu ta toshe. Zuwa yayi ya biya mata WAEC da NECO da kuma JAMB duka baki ɗaya, sannan ya samar mata mai mata lesson duka. Bai sanarwa kowa ba sai da ya daidaici lokacin da Abu yake gida ya je suna gaisawa. Ya ce masa, "Ɗazu mun yi magana da friend, yake cewa baya son aikinka a wata ƙasa, ka je ka yi watanni baka waiwayo gida ba. Shine na ce me zai hana ka ci gaba da aiki a Nigerian, ka ci gaba da aiki da Nigerian Airways? Su ɗin ma ai koyaushe cikin bibiyar mu suke yi, ka kawo musu, ka dawo ka yi musu aiki. Ni ma dama ina maganan zan bar can, yanzu ma da ƙyar na samu na taho ɗin. Sun san idan na tafi ba komawa zan yi ba." Inda Abu ya ce, "To da dai ya fi wani ci gaban, sai ka ga ba alheri ba ne ka kai wata ƙasar." Duk suka yi shiru. Ya daure ya ce, "Abu, na biya wa Maryam WAEC da NECO ne da kuma sauran abubuwa da samar mata mai lesson, amma kuma ka gafarce ni idan na yi laifi." Ya yi shiru yana jiran ya ji mai Abu zai ce. Ya kama kunnen shi cike da wasa ya ce, "Ba mu da rai, idan ba mu da rai waye zai kula da su in ba kai ba? Dan ka zartar da hukunci kan abin da ya dace da ita shine zaka bani haƙuri? Sai na cire maka kunne in ka ƙara haka." Suka yi dariya. Daidai lokacin da suka zo Momi ta haɗa rai ta ce wa Abu, "Amma Maryam ɗin nan kwana biyu ɓoye min take yi." Abu ya ce, "Ka ji ƴar ƙaniya."
Kai kaɗai take yi wa haka? Ba kai kaɗai ba ne. Ka riƙa zuwa gidan kai ma kana mata lesson, domin na ga tana fahimtar naka. Yayi godiya ya tafi. Ranar da ya fara zuwa, Momi ta so ta hana ta fita, amma da ta tuno da abin da Abu ya faɗa ba za ta ji daɗi ba idan ya ji, ta bar ta. Amma fa da kashedi kar ta kuskura ta bashi fuska, idan kuwa ta kama ta ta karya dokokinta za su gamu. Ta isa gare shi ranta a cakushe, yayin da shi ko yana zumuɗi zai fara mata tambayoyi bayan rabuwarsu. Bata kalle shi ba ta ce, Abu ya ce za ka riƙa koya min karatu. Ya sake baki yana kallon ta, ya rasa me zai ce, ya girgiza kai ya fara mata karatu. Babu laifi tana ganewa. Bayan sun gama ta tafi ba da ɓata lokaci ba. Rana ta biyu ma haka, sai da suka samu wata ɗaya babu ƙwaƙƙwaran magana sai karatu, shi ma daga eh sai a'a. Duk yadda ya so da ta saki jiki da shi, abin ya faskara. Da ya ga ba zai yiwu ba, kawai bari dai in fito ma yarinyar nan kawai a mutum. Suna tsaka da karatu ya lura da ita tana yawan satar kallon shi, da sun haɗa ido sai ta ɗaure fuska. Da ya ga haka ne sai ya mamaye ta, tana ɗagowa ya danna idon shi cikin nashi. Ba yadda ta iya, tunda dai gashi ya riga kama ta. Akwai shi da salon sace zuciya. Idanuwan shi na ɗauke da wani sirri wadda duk macen da ya ma wannan kallon bata isa ta iya controlling na kanta ba. A wurin Maryam kuwa ƙirjinta ne yake lugudan bugu, bata manta da kallon nan nashi ba, ta kasa ɗauke idanunta. Hasali ma bata san tana yi ba. Musaddiq ya riga ya sa ta a kwana. Dariyar da ya ne ya dawo da ita hayyacinta, ta shagwaɓe fuska. Muhif ya ce, to shikenan, bakin nan ta ɗan turo me kuma Muhif ɗin ya ta limshe ido, ta kusa ta zautar da shi, kamar da Larabci ne take maganar loba ko kuma mu ce abin so. Ashe dai ana so na amma ake basarwa. Ya hau juyi a gabanta, sai ni ɗan gatan kyakkyawa na in banda in ba da kaina a sare in je gida in ce ya faɗi. Daga haka dai suka sake sabo. Ya kama hannun tana musulmi, mai ke damun ki? Idan ta sun ciko da ƙwalla, haɓarta kawai ya ɗago. Kar ki mini asarar hawaye, za ki mini ƙarya ne ko kuma ki karyar min da zuciya? Share hawayen nan, me yake faruwa kike guduna saboda Momi? Ta faɗa masa duk abin da ke faruwa, ta ƙara da cewa kullum Anti Rahama sai ta dake ni, tana bani wahala har girki da sauran abubuwa duka. Ya gyaɗa kai ya je ya ja tsaki ya ce wa wuya ita bata san ma taimakon ki ta yi ba a wurina ko macen da bata iya girki ba ai fanko ce. Shikenan, kar ki damu, in dai dan girki ne ki haƙuri, ki ƙara dagewa. Sauran da abubuwan da yake faruwa zan san yadda zan yi da duk abubuwan da ake koya miki na girki ki iya. Daga haka karatu ya koma soyayya. Tun daga nan suka samu nutsuwa a zukatansu, duk wani kunci ya cakuɗe ya gushe daga zuciyarta. Ta iya takunta dan kada Momi ta gano ta. A wurin karatu kawai suke samun ganin juna, saboda haka babu wannan ba su bari wannan damar ta wuce. Tare suke isar da saƙonnin zuciyarsu, duk da dai karatun dai suna ƙoƙarin ganin an ba shi haƙƙin shi. Wata rana bayan gama karatu ya ce mata, kyakkyawa, kina so na? Ta rufe fuskanta da hannu. Ba zancen kunya, ki gaya mini kawai kafin mu san abin da za mu yi, domin sai da amincewarki, ba wai ya zamanto na takura miki ba. Ganin yadda yake neman kawo ruɗani a harkar, ina so mu ga bayan wadda ke kawo ruɗani a harkar soyayyar mu ne. Rahama ta hallaka kanta ne, shi yasa kawai nake so mu yi haka. Bana buƙatar mu kai abin da ba shi ba. In sun fara yi wa mami famfo za su kai mu wani matsayi. Idan mun yi wannan ne kaɗai zan samu nutsuwa a zuciyata. Don haka ki gaya mini, ba za mu taɓa rabuwa ba. Don haka muna tare, mu yi komai, a shirye nake. Lallai Maryam giyar soyayya na ɗibanta, tun kafin ta ji koma menene ta amince. Ya ce, kai kyakkyawa ta, tun kafin ki ji ko me kika amince? Kada fa ki zamo cikin mata masu bari soyayya ta kai su ta baro su. Ya ci gaba da magana, zan gabatar da kaina a wurin su Abba da kaina da kaina. Kina gama exam wadda nake sa ran nasara a cikinsa. Kafin nan kuma ki ƙara adana soyayya ta a ranki, kar ki manta da ni, kar ki bari ta yi sanyi a zuciyarki. Ta tare shi cikin ƙaguwa ta ce, ni dai ka faɗa mini, ka faɗa min me za mu yi. Ya gajeren tunani sannan ya ce, akwai wani abu da ake kira alkawarin jini, blood covenant, na masoya, na masoyan asali kenan. So don haka za ki sha jini na, zan sha naki. Idan muka yi haka komai zai zo, duk abin da za a yi ba wanda ya isa ya raba mu, ba za mu taɓa rabuwa ba. Ko ma me za a yi, za mu samu kwanciyar hankali idan har muka yi haka. Ta yatsa na fuska, shan jini taɓi.
Ba za ki iya ba kenan. Ni Maryam, ko da duk jikinki ƙazanta ne, ba zan taɓa gudunki ba. Ta ce na ji abin ne kamar tsafi. Alhamdulillah. Duka duka a nan nake sa ran shi ma zan dakata. Mu je zuwa kashi na gaba wadda shi ma a tare suke da yardan Allah. Kada dai ku manta, daga taskar Ɗan Hamza. Na gode da halacci da kuma karamci da mutuncinku.